Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki. Shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi da Gombe. Hakanan shirin Rana Mudun Aiki, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da gagaruman nasara da ake samu ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari da kuma ƙalubale da gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta a lokuta daban-daban, wanda muke zama tare da ƙwararru, 'yan siyasa, malamai daga fuskoki daban-daban don tattauna su da kuma ganin an kawo warwara a cikin al'amuran da ake tattaunawar. A cikin makon da ya gabata ne Alhaji Bashir Tofa, ɗaya daga cikin dattijan arewacin Najeriya sannan kuma mashahurin ɗan siyasa wanda tunaninsa da aikinsa ya yi tasiri a siyasar Najeriya, ya fitar da wani faifan bidiyo na tsawon minti 6 wanda a ciki ake ganin ya kawo warwara dangane da halin da ƙasar nan ta tsinci kanta a game da cutar wato coronavirus ko kuma COVID-19. To a game da haka ne za mu sanya wannan faifan bidiyo sannan kuma mu dawo mu sharhi tare da ƙwararrun 'yan jaridu a ƙasa guda biyu, wato Malam Bashir Baba da Malam Awwalu Salihu. Ni kuma da nake na shirya shirin nake kuma gabatar da shi, sunana Muhammad Isiyaka Usman. A kasance tare da mu.
A gaskiya lalle a faɗa jama'a, kuma ya kamata su yadda cewa wannan annoba gaskiya ce, kuma lalle lalle ya kamata mu yi la'akari mai san yadda muka yi muka kiyaye. A cikin hali irin wannan, da wahala mutane su yi yadda suke so ko kuma yadda ake so, domin yadda zamantakewar mu take da kuma irin halin da muke ciki. Na farko, muna da talauci iri-iri, muna da talaucin kuɗi, muna da talaucin tausayi, muna da talauci na ilimi. In na ce ilimi, ina nufin mutane da yawa sun yi karatu, amma karatu ba ilimi ba ne. Saboda haka akwai waɗanda suke sun yi karatu, suna nuna suna da ilimi, kuma suna faɗa mutane abubuwan da yake ba su kamata su faɗa musu ba. A irin wannan hali tila sami mutane su tausaya wa 'yan uwansu. Idan abin da gwamnati ce mutane su kulla kansu a gida kada su fito, wannan abin yi ne. To amma an ba su damar da za su kulla kansu, an ba su irin abubuwan da suke buƙata domin su kulle kansu a gida. Sanin yadda rayuwar mu take, akwai mutane waɗanda in ba su fita a wannan ranar sun samu 'yan naira 500, naira 1000 daga sana'o'insu ba, ba yadda za su iya rayuwa. Akwai waɗanda in an ci kulle a gida, to su ba su da gidan, a sauran wani suke zaune, kuma wataƙila su 10 ne. Saboda haka ga irin a wawwara ɗin ma ba za ta yi ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda yake ya kamata kamar hukuma da sauran shugabanni su auna tukuna, sannan su ga yadda za a yi. In an ci mutane su zauna a gida, wanda ke ya kamata ɗin a faɗa, to ya kamata ku a ba su abubuwan da za su buƙata domin su zauna a gida. To amma lallai mu sani cewa gwamnati ita kaɗai ba abin da za ta iya yi wanda zai gamsar da kowa da kowa. Tilar al'umma su shigo cikin al'amarin nan su taimaka inda za su taimaka. Yadda ko ni nake ganin ya kamata al'umma su shiga su taimaka shine kowace unguwa ta irin nata tsarin za ta taimaka kanta da mutanen cikinta, da kuma tabbatar cewa dokokin da ake da su an tabbatar da su, an yaɗu da su. A kowace unguwa babu irin mutanen na babu. Akwai samari masu ƙwazo, akwai masu kuɗi, 'yan kasuwa, akwai dattijai na kirki, akwai mutane iri-iri, waɗansu tsofaffin lauyoyi ne, waɗansu tsofaffin alƙalai ne. Ba abin da ba za ka samu ba a kowace unguwa. To da unguwa za ta iya tsara kanta, duk waɗannan irin waɗannan mutane su taru su ga za su taimaka kansu a wannan hali ake ciki da kuma bayansa, na tabbata da an sami agaji wanda zai sa mutane su zauna gida. Kuma su waɗannan shugabannin na unguwanni za su iya tabbata cewa irin dokokin da aka sa aka tsara mutane domin su killace kansu saboda lafiyarsu, za a bi waɗannan dokoki, kuma za su tabbatar kowane gida wanda suke cikin matsi sun je sun taimaka musu. Saboda haka ni shawara ta shine, kada a shiga kawai ana ta zagin gwamnati.
Ya kamata mu duba kanmu, mu duba ya za mu iya yi a unguwanninmu, su waye mu a unguwanninmu, ya za mu tattara kawunanmu a unguwanmu, mu tabbata mun taimaki kanmu da kanmu, mun taimaka waɗanda yake ba za su iya taimaka kansu ba. Akwai unguwanni da yawa na sani, amma waɗansu unguwannin sun cuɗu da waɗansu. Saboda haka unguwanni waɗanda suke makwabta sa iya taruwa saboda cuɗuwa, domin za ka ga gida a wannan gefen gabas da wannan gefen yamma, unguwanni ne daban-daban, amma kuma duk tare suke, makwabta ne. Saboda unguwanni irin waɗannan waɗanda suke tare sa iya haɗuwa, su tattauna a junansu, su fitar da kansu daga cikin wannan bala'i, kuma su taimaki kansu, su taimaki gwamnatin, kuma su taimaki waɗanda ke ba su da hali. Saboda ni shawara ta kenan, ya kamata mutane su bi dokokin, amma ta hanyar bin dokokin ya kamata gwamnati ta fito, domin duk kuɗin da yake wajen gwamnati na jama'a ne. Saboda yau jama'a suna buƙatar wannan kuɗin domin kansu. Ba wani abu da gwamnati za ta yi fiye da wannan, domin mutane ba su da lafiya ko suna mutuwa, to me amfanin kuɗin gwamnati? Daman kuɗin gwamnati kuɗin jama'a ne. Saboda haka tilar gwamnati ta fito da duk abin da take da shi ta zo ta taimaka jama'a, kuma za ta iya taimaka musu ta hanyar wannan tsari na unguwanni. Saboda haka unguwa za ta iya yin abubuwan da za ta iya yi, kuma gwamnati za ta kawo masu tallafi su ba su a hannunsu, domin su ne shugabanni a unguwan nan, domin a samu a yi abubuwan da za a yi a rufe asiri. Ko da wannan ɗaukan jini da ake aje a gwada, duk za a yi iya su. Idan ka kawo kowace local government nata, za ta yi bin kowace unguwa, ta nemi shugabannin unguwa a je a auna kowa a kuma taimaka kowa. Ko da ake cewa a killace mutane, wallahi yawancin unguwanni za su samu wani gida za su iya killace junansu in wannan abu ya faru. Saboda haka in ba raba aikin aka yi ba tsakanin gwamnati da al'umma, abubuwan nan ba za su tafi yadda ake buƙata ba. Ni iyakacin shawarwari na kenan, sai addu'a da nake ta yi cewa Allah ya tausaya mana, domin Allah ya san halayenmu, ya san kuma talaucinmu iri-iri kamar irin wanda na faɗa, kuma ya san cewa mu ba za mu iya yin wani abu wanda za mu iya fidda kanmu daga cikin wannan al'amari ba, sai ya zo da kansa ya taimaka mana, saboda shi ne mai taimako. Saboda kan ina roƙon Allah ya taimaka mana kan wannan al'amarin, ya sa wannan annoba da sauran cutuka su shuɗe, waɗanda suke cikin asibiti ko suke cikin rashin lafiyar, Ubangiji Allah ya warkar da su. Waɗanda suka same ta ma ba sani ba, to Ubangiji ya fitan masu da ita ba sanin ba. Wanda kuma ba su kamu ba, Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye mu gaba ɗaya a cikin wannan al'amari, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Alhaji Bashir Tofa kenan, tsohon ɗan siyasa kuma wato kusan malami, domin a wannan karo sai dai a kira shi malami domin ya ilmantar, domin daga arewacin Najeriya, duk da cewa arewa ta fi tutiya da dattijai a kowane lokaci, to ba mu ji ɗaya daga cikin dattijan arewa da ya fito ya irin wannan bayani ba. To a game da haka, a garkuwa, bari mu buɗe shirin da kai.
To bismillah, Malam Muhammad.
Alhaji Bashir Tofa ya fitar da wato takaitaccen faifan bidiyo wanda idan ka san tarihin ƙasar Hausa da arewacin Najeriya da kuma wato yadda zamantakewar mu take, ka ɗauki al'adu da addini da kuma nazariya da falsafa irin ta Bahaushe. Domin idan aka ce Bahaushe a arewa, kusan kowa ma Bahaushe ne, domin harshen Hausan shine wato kusan za a ce ake amfani da shi, shine harshe na gama gari wanda ba ma Najeriya ba, Afirka ba, kusan duk duniya ake alfahari da shi, kamar yadda kuma duk duniya take amfani da shi. Na tura maka wannan faifan bidiyo a jiya inda muka tattauna dangane da batun muhimmancin waɗannan maganganu na Alhaji Bashir Tofa. Ya ɗauko batun addini, ya ɗauko batun al'adu, ya sanya saƙon yadda za su karɓe shi, su yi lale da shi, su yi kuma maraba da shi. Bayan ka duba wato nukuɗoɗi da waɗannan wato ainihin bayanai nasa suka ƙunsa, a mecece fahimtarka?
Fahimta ta da wannan bayanai na dattijo tsohon ɗan siyasa Alhaji Bashir Usman Tofa, da in gyara maka, ina ji kana kiransa Bashir Tofa kawai, cikakken sunansa Alhaji Bashir Usman Tofa. Bayanai ne na mutumin da a dama matsalolin Najeriya yana kallon su, kuma watakila irin gudunmuwar da yake iya badawa inda a siyasa a ce wani lokaci da Malam Bashir Usman Tofa ya takarar shugabancin ƙasar nan, yadda ya fito waɗannan bayanai ya nuna maka cewa daidai gwargwado Ya fahimci matsalolin da suke addaban Najeriya aƙalla ko a lokuta iri daban-daban. A wannan lokacin da akalla ya fito ya nuna cewa ya fahimci matsalar da take addabar al'ummar duniya ma gaba ɗaya, sannan kuma ya dawo gida ya nuna cewa ya fahimci matsalolin da suke addabar mutanen ƙasa, musamman aka kwatanta da abin da yake faruwa a duniya baki ɗaya. Matsalar corona ɗinnan da shi Malam Bashir Usman Tofa ya sharhi a kai ko kuma ya bayanai a kai, al'amari ne wanda na farko akwai buƙatar mu fahimci irin yadda ya mamaye duniya. Shi ɗan adam, wasu suna fassara wannan abu kamar yadda shi Malam Bashir Usman Tofa ya ɗan yi tsokaci kankani a kai, wato ya nuna cewa ɗan adam dama ya daɗe yana takalar mahalicci, sai ya zanto wato wannan annoba da ta zo kamar fushi ne Allah ya da ɗan adam da irin tsiyatakun da ɗan adam yake tafkawa a doron duniya. Daga cikin ƙarfin Allah sai ya sako wata halitta wadda ba a ko ganinta da ido, ta yamutsa hankali da tunanin ɗan adam a doron duniya ga baki ɗaya. Duk Malam Bashir Usman Tofa ya yi nuni da wannan, ya yi tsokaci a kai. To ɗaya daga cikin, in aka dawo gida kuma, ya nuna yadda yake jin takaicin yadda abin nan ya zo ya mamaye al'ummar duniya, musamman kuma na Najeriya. Gara ma waɗansu ƙasashen waɗanda su irin wannan annoba in ta zo watakila ƙoƙarin yadda za a daƙile ta ba zai yi wahala ba in ka kwatanta ta da halin mu nan a gida Najeriya. Alal misali, idan mu ko mu kanmu nan mun daɗe muna ta gaya wa mahukuntanmu, muna roƙon su, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku zauna ku gyara mana ƙasar mu. Amma me yake faruwa? Mahukuntanmu sun fi gane su kwashe dukiyar ƙasa su ɗure a jikarsu. Idan mutum misali ciwon kai ya ji, ya shiga jirgin sama ya tafi Amerika ko Ingila ko ta ƙasar Turai, likita bature ya duba shi, sauran 'yan ƙasa ko oho. To sai gashi na Allah ya waye gari kamar ya yi fushi, kamar ya yi fushi ya sako mana wannan annoba.
an ɗauke wuta,
Ga ta nan kana ji da kuɗin naka, amma gurin da ka shiga in ba ka da jirgin da zaka je ka tafi wani guri in baka da lafiya din misali a duba ka, ko kuma ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su makarantu a waje, nan gida baka tsaya ka gyara, ka samu dama kuma baka tsaya ka gyara makarantun gida ba, za ka ɗauki 'ya'yanka ka je ka kai su Turai su je su yi karatu a can. To yau an waye gari duk wannan annoba ta wato ta duba wannan, domin duk mutumin da yake da dama a waje yake karatu, wato shajaran majaran yake neman wace hanya zai biya dawo da 'ya'yansa gida. Kuma idan sun dawo din makota kyamarsu suke yi Saboda annoba ce.
saboda annoba ce.
Ayuwa zai wa zai raba annoba. So kaga wannan babban darasi ne wanda Malam Bashir Usman Tofa na lura ya fahimce shi, kuma ya tsaya yake bayanai, ya kuma nuna hanyoyin da ya kamata a bi watakila a taimaka ma yanayin da aka tsinci kai. Ya nuna irin yadda dan dama mun sha kururuwa akan yadda muka ga waɗansu ƙasashe suna ɗaukar matakai na daƙile ita wannan annoba, inda ake cewa kowa ya killace kansa ya zauna a cikin gida kar ya fita. To a ƙasa kamar Najeriya, wadda al'ummata ko kuma in ce kashi fiye da 70 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya sai garin Allah ya waye ne suke fita su je su nemi abin da za su sa a bakin salati. To ka ce mutum ya zauna a gida, kaga a nan ai ɗayan biyu ne, ko dai ka fita korona kan titi ta halaka ka, ko kuma ka zauna a gida wata babbar korona wai ita yunwa a cikin ka ta halaka ka. Saboda haka dan adam ya tsinci kansa, musamman dan Najeriya ya tsinci kansa a yanayi irin yanayin nan da ake cewa dala da nisa goron dutse ba kusa ba. To sai dai kuma a ganin Bashir Tofa, wanda kuma ina ganin tunani ne mai zurfi yayi, akwai hanyoyi da za a bi mutanen su zauna a gida din, domin shine babban matakin farko da za a daƙile ita wannan annoba kamar yadda ta taso. Menene wannan hanya? Waɗanda masu akwai su taimaka ma marasa shi. In ka ɗauki abin da kake da shi ka taimaka wa maƙocinka wanda ba ya da shi, da sai dai ka soya maƙocinka ya ji ƙanshin. To yanzu hali yayi baka da zaɓi illa ka fito da abin da kake da shi din ka bai mu makocin nan naka dan ya samu abin da zai ci ya zauna a gida, a daƙile wata annoba ta taso.
Haka.
In ko baka yi haka ba, to ba shi kaɗai ba ne, kai ma kana cikin matsala.
Haka. Malam Auwalu Salihu, A tsarin zamantakewa misali irin na arewacin Najeriya, tun kafin zuwan Nasara akwai tsarurruka da aka zo suka same mu shimfiɗaɗɗen tsari mai kyau, wanda kuma a wancan lokacin duniyar wancan lokacin ma ta tafa ma wato waɗanda suka shimfiɗa tsari, wato ina nufin mulkin ƙasar Hausa, tsarin mulki a ƙasar Hausa bayan jihadin Usmaniya. Na ga Alhaji Bashir Tofa ya yi waiwaye a dan tafiya, inda a ciki ya kawo wani batu da yake da matuƙar muhimmanci, wanda idan za a ɗabbaƙa shi a ƙa'idance, to kamar yadda duk ƙasashen da suka tunkari wannan annoba ta corona take suka yi nasara, misali ƙasashen Turai ne ko ƙasashen Asiya ne ko ma a Afirka ne, to mu ma ina gani za a samu nasara a irin wannan hali da aka tsinci kai a ciki, musamman a garin Kano ko kuma da sauran ƙasashen wato ainihin arewacin ƙasar nan, inda yanzu idan muka duba fantsamuwar annobar kamar ta fi yawa a can. Domin duk da cewa akwai rahotanni na cewa akwai wasu cututtuka da suka yi kashe mutane ko kuma an sami yawan mace-mace wanda ba a tabbatar cewa corona bace ko ba corona bace, har yanzu ake gwagwagwa a kai, to amma dai an fi wato mai da hankali ko kuma yarda da cewa corona ce idan ka duba abin da ƙwararru suke faɗa irin su Dr. Sani Gwarzo. Me za ka ce dangane da wannan batu ta batun hikima da ya kawo dangane da batun wato tsari na a tun daga mai anguwa da duk wasu masu ruwa da tsaki da dattijan anguwa da sauransu?
To, masha Allah, salamu alaikum. Babban abin da za mu fara dubawa shine ya ita wannan annoba take. Kaga na ɗaya dai kowa ya fahimta a duniya cewa na ɗaya ba ta da magani tukuna. Ba a samo maganinta ba. Mun sani Allah baya halittar cuta sai ya halitto maganinta. Mun san maganin na nan, amma har yanzu bai haƙuri ya nuna mana maganin ba tukuna. Masu ilimin kimiyya suna nan suna ta fafutuka, su kai gwauro su kai mari, suna neman ya za a yi a samu maganinta. To muddin ko ba a samu maganinta ba, hanya ɗaya da ta rage da za a bi a daƙile yaɗuwarta ita ce a rarrabu da juna, a daina cakuɗuwa, kowa ya killace kansa a zauna. Alal misali, akwai wata ƙasa a duniyar nan wacce ita ce tafi kowace ƙasa ƙarancin yawan wayanda suka kamu da wannan cuta, kuma su ba su yi ma lockdown ɗin ba, irin kulle mutane a garkame sa ba su yi komai ba. Abin da kawai suka yi shine 'yan makaranta ma in za su tafi makaranta sai da aka ba su, aka koya musu yadda za su wanke hannunsu. Bayan kowane malami ya shigo ya fita su wanke hannu. Sa'an nan in za su shiga, in za su fito daga gida za su saka wannan takunkumin.
Takunkumi.
In suka sa takunkumi suka fito suka abin nan, duk inda za a je wannan cakuɗuwan da yamutsuwan an hana su, an koya musu yadda za a yi. A gurin aiki an killace, an kiyaye, a kasuwanni, a duk inda za a yi hulɗa ta jama'a an san yadda za a yi a ba da tazara a tsakani. To kaga wannan matakan kawai da suka ɗauka ya sa su ƙasarsu ba ta kamu sosai da wannan annoba ba. To kaga a sanin jama'a a yadda duniya take yanzu, iya kawai abin da za a iya yi kenan. To kuma kamar yadda ya riga yi bayani daga abin da Alhaji Bashir Tofa, Usman Tofa ya yi magana a kai dattijo, kaga abin da za mu iya yi shine a tunanin wace dabara ce ta mu ta cikin gida za mu iya bi. To kaga yadda ya ba da shawara cewa a yi amfani da tsarin unguwanni ɗin nan yana da kyau. Don tsarin unguwanni kowa ya kamata a ce ya san kowa, ko kuma ya kamata a ce makwabcin ɗan uwansa ne. To kaga da a ƙasar nan tamu ta arewacin Najeriya, ina ga babu wanda yake da tsari da ya fi irin wannan kyau, yadda duk baƙo, komi girman gari komi ƙanƙantan gari, in baƙo ya shigo gari daga wani guri, inda zai fara sauka sai gidan mai anguwa, ko gidan mai anguwa ko kuma fadar sarki.
Mai anguwa. Fadar sarki haka.
Yana zuwa fadar sarki za a nemi hakimin da yake da alhakin saukan baƙi, a ce to ga baƙonka. A nan za a san shi wane ne, a nan za a san daga ina ya fito, a nan za a san me ya kawo shi, ya zo da niyyar zama ne, a'a zai wuce ne, a'a menene yake ciki, duk dai a san komai game da shi. Ko da ta kaje ta kazo, in wani abu ya same shi, kaga to lallai an san yadda za a yi a nemi yan uwansa a ce ga fa abin da ya samu dan uwanku.
To kaga wannan tsari ne wanda yake shimfiɗaɗɗe. Kuma idan wani ya zo na ƙididdiga, an san kowa.
Wato tsari ne na ƙididdiga a aikace.
In wani abu ne ya faru mara kyau, in mutum ya zo da wata muguwar nufi ne ma, wata muguwar alkaba'i ne da zai sa wa mutane, to kaga a nan ma za a gane, nan da nan za a sani kuma za a yi magani abin. To kaga ta nan an tsare al'umma, an kare al'umma. To idan aka yi amfani da wannan tsari na unguwanni kamar yadda Dattijo Bashir Tofa ya yi bayani a kai, to kaga shine zai taimaka kowa ya san kowa. Kuma kowace anguwa ai akwai mai anguwarta, akwai shugabanninta, akwai manya, akwai manyan masu kuɗi, akwai manyan dattawa wayanda an san su, wayannan su ne masu faɗa aji a gurin. Akwai sanannu masu ilimi na zamani, akwai masu ilimi na addini, wanda in dai aka tattaro su, aka kawo su, aka zaunar da su, aka ce to anguwan nan tamu yaya zami yi maganin, an san wanda zai iya taimakawa, an san kuma wanda ba zai iya taimakawa ba, wanda yake buƙatar taimako da sauransu. To kaga idan aka bi wannan tsari, to lallai ina sa ran lallai za a samu nasara akan abun, saboda duk yadda ka je ka duba ka dawo za ka ga to kaga ta nan ma in gwamnati ta ba da kuɗi taimako, an san waɗanda za su karɓi kuɗin, an kuma san inda kuɗin za su je.
To amma Malam Auwalu, ban tari numfashinka ba cikin wannan kyawun bayanai da kake dangane da batun tsari. Tubalin tsarin nan fa da ake tafi a kai yanzu, musamman halin da in ka duba halin da aka tsinci kai na annoba a ƙasa a yanzu. Tubalin wannan abun fa da ake ci a nan ayar tambayar ta zo.
Za ka taɓa su garkuwa kenan.
Kamar ana ganin To idan ma haka
Ka san al'amarin shi ne da yadda abin yake a ƙasar nan, kamar yadda ne shimfiɗa.
haka haka.
Kaga duk waɗannan abu waɗannan suna ta. To amma yanzu sarakunan da za su yi wannan abin an ajiye su a gefe. Yanzu sarki ba su da muhimmanci.
Nuna ba su da muhimmanci ko?
Yanzu sarki shugaban ƙaramar hukuma sai ya wulaƙanta shi. To kaga kuma mutane idan al'amari ya lalace rincaɓe, su za a je gurin su sarakunan nan, su za a je gurin su a zauna a yi magana da su a ce ga abu, kuma su suka san mutanensu, su suka san su ne iyayen ƙasa, su ne iyayen ƙasa.
Ta su ne iyayen ƙasa.
Kuma al'adarmu da yanayin zamantakewarmu da haka muka girma, da haka muka tashi, da haka muka sani. Don haka maganarsu su ake ji.
Haka.
Har yanzu in ka tafi wani ƙauyen, in kai magana, in dai ba hakimi ne ya faɗa ba, to ba wanda zai saurare ka, in ko kai ne shugaban ƙasa Buhari.
Tunda aka fara wannan annoba musamman a faɗin arewacin ƙasar nan misali inda muka fi sani, za ka ga akwai rigingimu da suka yi ta tasowa. Gwamnati ta yunƙuro, gwamnatin tarayya ta yunƙuro, ta yi namijin yunƙuri na cewa ta tare wannan batu ya zamana an taƙaita wato yaɗuwar wannan annoba ta hanyar ba da kuɗi da shawarwari da rufe biranen Abuja da Lagos da Ogun, inda a mataki na gwamnatin tsakiya kenan. Sannan su ma kuma gwamnoni suka ɗunguma, su ma kowa yake ta ƙoƙari ganin ya kare ainihin inda yake mulka.
Al'ummar sana'a.
To a cikin wannan sai ga al'amura suna ta fitowa musamman daga ita jalla babbar Hausar tsakanin 'yan siyasan jihar da wato ainihin sarakuna, malamai ne da abin nan, sai ana ta samun wato ra'ayoyi masu cin karo, wanda hakan idan ka ɗauke ta a takaicen takaicewa nuna maka take babu tartibin shugabanci a tafiyar da ake wajen yaƙi da wannan wato ainihin annoba. Me kake gani dangane da halin da aka tsinci kai?
Maganar gaskiya ita ce mahukuntanmu ma fa a firgice suke game da wannan batu. Yanzu yau da muke maganar nan muke wannan shiri, ai gwamnati tun jiya ta fito da wani sabon tsari inda take cewa ta sassauta dokar zaman al'umma a gidajensu saboda maganin wannan annoba.
Dokar killacewa kenan.
Dokar killacewa. To amma maganar gaskiya ita ce daga rahotanni da alƙaluman da muke samu ya nuna maka cewa corona nan raguwa take ko ƙaruwa take. Daga alƙaluman da muke da su, ƙaruwa take yi kullum, daɗa ƙaruwa take yi.
Ƙaruwa take kullum, kullum kuwa.
To kuma an ce an sassauta zaman gida.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ya nuna maka cewa mahukuntanmu sun ma shiga wani ruɗu.
Wato kana ganin akwai ragon azanci?
Akwai ragon azanci da yake shirin nan musamman kana yin sa saboda wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri so yake yi a fito da ko kuma a tallafa ma mulkin da Buhari yake yi.
Haka. To koma da haka ne, amma kuma ai ranar wanka ba a goyon cibi, kuma wannan matsala ce ta annoba.
Ba a ɓoyen cibi. A nan ɗin ma maganar gaskiya ita ce shi kansa shugaba Buhari duk inda ya kai da son ƙoƙarin ya ga cewa al'ummarsa ta Najeriya Ta zama ba ta da corona ɗin nan, kowane ɗan Najeriya ya zama yana walwala.
Haka.
To ba shi kaɗai yake aikin ba. Ka lura da baya bayan nan abin da ya faru, yawanci yana waɗanda suke tare da shi akwai maciya amana. An fito da batun kakawa maganar kuɗi na tallafi domin a samu a tallafa ma waɗanda za su zauna a gidansu no duk a ƙoƙarin da ake yi na a daƙile wannan annoba da taso. To ka lura da yadda ake ta kururuwa cewa kama daga dukiyoyin da su gwamnati suka fito da shi daga asusun gwamnati na a tallafa ma al'umma ɗin nan su samu su zauna a gida, da na waɗanda masu hannu da shuni irin su Aliko Dangote da irinsu suka ba da. Ka lura, ni dai ya zuwa yanzu ba ma abin ya kawo gare ni ba, in ga wanda ma ya ci gajiyar ko ya ci moriyar wannan tallafi, wallahi Allah bai nuna mun ko ɗaya bai zuwa yanzu. Kuma wannan ya nuna maka wani mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka baya bayan nan, inda ta sauke shugaban hukumar can ta ba da agajin gaggawa, aka waye gari kawai dare ɗaya ta sauke shi babu wani dalili ta saka sabo. Wannan ma ya nuna maka cewa akwai matsala wajen ba da tallafin nan, akwai cin amana da ake dama an daɗe ana kururuwa.
Kamar a wace fuska? Ana zargin cin amana.
Ana zargin cewa mutanen nan fa ba su kalli annobar da mutane da bala'in da yake tunkarar al'umma ba, su kawai sama da faɗi suke yi da dukiyoyi da kuma kuɗaɗen da ake badawa na a tallafa ma mutane. Tun ana abin kamar raɗe-raɗi, sai gashi na aka waye gari, kamar yadda na ce,
Almara.
Har ana fitowa fili.
gwamnatin tarayya ta waye gari ta sauke shi shugaban wancan hukuma, domin ta nan ne gwamnatin tarayya take bi tana rarraba tallafin nan. Kamar yadda na ce, gwamnati tana da yanci ta naɗa mutum a lokacin da take so ta kuma sauke shi, amma wannan abu ya faru a daidai lokacin da wannan annoba tana nan, ana raba wannan abun tallafi ko kuma ya kamata a raba, amma kuma ana zargi da kuma korafin cewa waɗanda aka ɗora ma haƙƙin yin wannan aiki ba aikin suke yi ba, kansu suke kimtsawa.
Haka.
To Haji Bashir, in
Haka.
Na'am.
ba akwai matsala ba, ya za a ce an ce a raba wa mutane tallafi na abinci, a je ana auna musu mudu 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 mudu, ana auna wa mutane mudu mudu da saboda
Eh. Eh. Mudu. Guda sau nawa mutum zai ci wannan abincin?
Sannan kuma idan ka ɗauki alƙaluma na abin da gwamnatin tarayya ta fitar daga kowace hukuma ko ma ma'aikata ce, wato kusan idan da a ce za a siyo abincin dai a kwangilance a raba shi, ba wanda ma zai fito in dai neman abinci ne.
Allah da Annabi. Babu.
Idan ka ɗauki alƙaluman kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ɗin ta ware ko ma gwamnatin jiha ce.
Kuma ba in ma za a ce za a raba ne, a ce ma an yi wasu abubuwa a kan hanya. Ba bai kamata a ce wani gida ya samu abin da ya kasa buhu guda na ko shinkafa ne ko menene ne za a ba, amma a ce ana auna wa mutane mudu.
Madalla. Mudu mudu, watakila rabin mudu.
A to ka zauna a gida sati 2 da mudu ɗaya ko mudu biyu, an nauso shi abin nan.
Mudun ma sai da aka yi masa algus an nauso shi ta ƙasa. To,
Haba jama'a.
Wato sai da aka mar wailul lil mudaffifina.
mu
Limu ɗafifin.
koma wancan batu na ba da tallafi, kamar yadda na ce, bayan gwamnati na nata a kuma masu hannu da shuni wasunsu sun fara fahimta cewa ka ce za ka tallafa ma nan al'amari fa kanka ma ka taimakawa ba wani ba. Waɗansu sun fara fahimtar haka, kamar yadda aka samu waɗansu manyan 'yan kasuwa, kamar yadda na kawo misalin shi Aliko Dangote, irin su Abdulsamad Isyaku Rabiu da iri-irinsu.
Haka.
Akwai wasu ma daga kudu, su ma duk sun ba da irin wannan tallafi.
Daga kudu, ƙwarai ƙwarai.
To ni abin da nake cewa shine, maimakon ɗaukar tallafi ka biya ma jami'an gwamnati, jami'an gwamnatin da rashin yarda ya riga ya shiga tsakanin.
Eh to ai ina jin ban san ko ka fahimci wato ɗabi'ar ba da tallafin ba. Ban san yadda Alhaji Aliko Dangote ya ba da tallafinsa ba, amma na san yadda Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu ya ba da tallafinsa.
To,
Wato sharaɗin ba da tallafin shine misali ya ware kusan kuɗaɗe da suka kai kusan biliyan 4 da wani abu na naira.
na'am.
To amma kuɗin zambar kuɗin tana hannunsa.
To,
Amma duk inda ake buƙatar tallafi da hukumomin da suke buƙatar tallafi ko kuma wasu mutane ne sanannu da suke buƙatar tallafi, to su rubuto abin da suke buƙata da adadin abin da za su buƙata, sai a ciro da wannan, sai a ciro in kayayyaki ne, sai a je a sauke su, a baza su a tsakanin jama'a.
a gaya masa, eh, shi kuma zai je ya yi, sai je ya aiwatar. Haka ne.
Dama an riga an yi kamar yadda aka ba da shi a cikin lissafi, haka za a raba shi.
To kaga wannan hanyar hanya ce.
To yawanci haka aka yi domin
To wannan sahihiyar hanya ce, na ji daɗin wannan bayani.
haka
Shi kuma Aliko misali, ai kaga Aliko Dangote wani ɗan kasuwa ne wanda na sha maka alwashi, duk faɗin Najeriya, a birni da ƙauye, ƙaramin gida da babban gida, akwai Aliko a gidan.
haka haka wannan haka yake.
Ko dai kana cin shinkafa gidanka, ko dai kana cin taliya, ko kuma kana amfani
Haka haka.
Kayan miya,
da sukari, eh,
Sukari.
ko kayan miya.
Ko ku a'a, gidanka ya ɗan bagure, zaka nemi wani siminti ka ɗan liƙe, da Aliko ne. Saboda haka shi Aliko ni da a gani na
Abin miya ma na
To duk dai akwai su, gasu nan madalla, su tumatir da su abin nan ba. To kamata ya da a ce shi yana da hanya mafi sauƙi na ba da tallafin nan, da sai ya rage farashin kayayyakinsa na iya kuɗaɗen da ya niyyar ya ba da gudunmuwarsu.
To ai Bashir, idan ka san idan ka san Idan ka san ɗabi'ar kasuwanci da yadda kasuwa take, misali
To a nan aka tallafi zai kai ga kowa da kowa.
Ai haka ba zai yi ba.
da farko ita kanta Najeriya a wannan marar da take ciki, Malam Bashir, farashin man fetur na yanzu Coca-Cola ta fi shi daraja.
Na'am. Ta fi shi.
To sannan kuma idan ka duba kullum ai harkar kasuwanci idan aka zo kana ba Kano, ai matsala ce ta ƙirga riba da faɗuwa. Saboda haka
Yau ake maganar riba da faɗuwa, ana magana annoba fa ake.
Eh, magana annoba, duk da haka ai a hakan ma da aka yi ai a hakan ma da aka yi sai a ce alasan barka.
Cikin ido ake tsawuriya. To, alhamdulillah.
Saboda idan ka san yadda ɗan adam inda aka haɗa aka sallaka ruhin ɗan adam da kuɗi, misali kaga mutum zai cire su biliyoyi ya ce gashi a kai wa 'yan uwa mabukata, ai sai a ce
Ai, dama ba kushewa ne ba.
A balle ma ni abin da nake dubawa, shawarar da ya bayar ne ya rage farashi. An ya rage farashin, to ina tabbatar maka wato amfanin hannun 'yan kasuwa
Wasu za a samu su sai zai
Wato sari wasu za su je su yi a cikin wannan halin da ake ciki.
Ai ba wanda Wannan sauƙin ba zai iso ga talaka ba.
Kuma.
Haka.
Wannan ka tabbatar haka kawai.
Haka.
Ka duba mana, an azumi ya gabato, lokacin ne malamai za su dinga wa'azi a sassauta, a yi, amma a lokacin ne 'yan kasuwa za su tsawwala farashi su ɓoye
Amma lokacin ake tsawwalawa.
Wato Malam Awwal, wannan bayanin naka bai bani mamaki ba ko kaɗan.
kaya, su abin
Saboda malamai masana abin da suke nunawa shine lokacin da ɗan adam ya ƙirƙiro kuɗi, Iblis aka ce murna ya ta yi cewa fiye da kashi 50 daga cikin aikin barnar da zai yi an riga an yi masa, an warware.
Matsalolinsa,
Haka.
Sai dai je ya ji da sauran rabin.
To yanzu idan ba haka ba, wannan batu naka da ka kawo ba, Malam Bashir Baba, a ce a cikin dama Najeriya ƙasa ce da aka mata shaida, shaidar da ba kuma ta zurba.
Ko mara kyau.
Cewa mara kyau, cewa ai ta ƙasa ce da ta yi ƙaurin suna wajen cin hanci da rashawa.
Shaida mara kyau.
Da rashawa, haka ne.
To amma wai ka duba, ka san zalunci hawa hawa ne, kamar yadda aikin alheri hawa hawa ne.
Na'am.
A ce wai mutum mai hankali cikakke ba dabba ba, wanda kuma har ana cewa ya je makaranta an ba shi certificate. Ayyukan nan na gwamnati ne ko ayyuka ne na mutane masu zaman kansu, ya kai matsayin da yana da 'ya'ya da jikoki, wai za a zo ƙasa annoba ta faɗa masa. Wai shi kuma a wannan lokacin ya ga wata kasuwar koli ta buɗe ta ko ina, shi riba yake shirin zai ci.
To ina ma ga waɗanda an samu mutane saboda sha'anin yaƙi da rikici sun baro gidajensu a cikin fuji'a, ba shiri ba kwanciyar hankali, sun nemi mafaka, an ɗauke su, an killace su, an taimake su, an kai su inda za a ajiye su a dinga taimakon su.
Wato ɗan abin taimakon mutum ya sa ya fice.
Dan abin taimakon ma wani ya sa hannu ya sace. To kaga wannan, don haka so da yawa in muna hirar da jama'a nakan ce ayya, ina jin tausayin ɗan tsohon nan. Me yasa? Saboda in ma aikin a inda ya tsaya yana son ya yi aiki ma jama'a, yana son ya taimaki jama'a, shi ba shi da waɗanda za su tsaya su mar wannan aiki har ƙasa.
Babu.
To yanzu Malam Bashir, wato kusan da gaske ne cewa dattijan nan ba shi da mataimaka? A zahiri.
Ba shi da Ai ba shi da su.
A'a, baya da su. Ai Buhari shi kaɗai yake tafiyarsa ai.
Wato akwai wannan zarge-zargen.
Haka yake.
Idan na taɓa ji a wani shiri naka inda ka fassara wato Buharin da kuma ɗabi'ar gwamnatin tasa.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai shi shugaba Buhari, ina tabbata ba da bakinsa ya furta ba, wata rana ya faɗa, ya ce da ya zo ya shigo ya hau kan kujerar mulkin nan, an waye gari kamar wata rana ya tiƙa da gudu. Ai ya taɓa faɗar wannan. Ya sheƙa da gudu ya guje ya bar ƙasar. Ya taɓa faɗar irin wannan. Saboda haka ya wayi gari ne ya tsinci kansa, ya ga cewa ashe duk tunaninsa da irin yadda yake so ya ga ya gyara ƙasar nan, to shi kaɗai ne yake da wannan tunanin, ka kusan ba zai iya ba.
Kuma lalacewar da ya samu ta fi ƙarfin ma tunanin da yake tsammani.
To, Malam Auwal, dama Dama abin da na so in tambaye ka kenan. Domin a kamar shirin yau, dama abin nan ne da ake kira ranar wanka tun da aka ce yau wato kudubai a harkar jarida sun shigo cikin wannan zaure, to sai abin da Allah ya yi.
Ba ɓoyen cibi,
An tsinci kai a cikin irin wannan hali, gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari da kuma irin halin da ita kanta gwamnatin yanzu ta tsinci kanta a cikin hali na annoba. Duk mun faɗo illoli da kuma nasarori da kuma yadda ya kamata a ne mecece warwara a cikin duk wannan tafiya da ake ciki.
Ai warware wato tana da ƙulli da yawa. Da farko dai shi shugaban ƙasa, akwai abubuwan da ya zama na dole ne Sai ya sake dubawa bisa yadda yake tafiyar da al'amuransa. Na farko, ya sani kan cewa yadda ya yadda da mutane ya ba su aiki shikenan ya ƙyale su su tafi dan kansu, in sun yi da kyau, in ba su yi da kyau waɗannan, to lallai wannan shawarar dole sai an sake duba ta. Don kuwa akwai alamu ko kuma akwai misalai da za mu iya ɗauka daga tarihi yadda wato sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifofi, yadda suka yi suka gudanar da nasu mulkin. Muna da labarin yadda Sayyidina Umar da sauransu sukan fita da kansu, su fita su shiga cikin gari, su shiga ƙauye, su da gidaje lungu-lungu, su yi bincike su ga ya ake ciki a nan, me yake faruwa a nan, ya ake ciki da wannan.
Su bincike.
To kaga lallai lallai na san zai yi wuya a yadda ike yanzu a ce ya fita shi da kansa ya je sai ya ji, amma na tabbata ba zai rasa yardaddu da kuma hanyoyi wanda zai iya bi don ya tabbatar da cewa ya ji bayanai na abubuwan da ke faruwa a ƙasa ba. In ya ba da aiki yana son a cimma wata manufa da wannan aikin, lallai duk wanda aka ba wa aikin nan za a tsara masa manufofin da ake son ya cimma, kuma lokaci-lokaci lallai a bi diddigi a gani ana kan hanya an cimma manufofin nan, in an cimma manufofin nan ya kai yadda ake so ko kuma sai an abu nan. To kaga idan an yi irin haka to lallai za a samu maslaha akan al'amura. Hakanan kuma a yadda ake tafiya a ƙasar nan yanzu ba zai kyau ba a ce wato yadda mutane suke so kawai shi za su yi. Shugabanni dole ne sai an koma dai an sake musu nasiha game da abin da Allah, irin nauyin da Allah ya ɗora musu, daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila. Kowa ya sani cewa shi fa an ba shi riƙo ne, an ba shi riƙon nan kuma wato kamar shi makiyayi ne.
To amana ce dai.
Kuma amana ce aka ba shi. To amanan nan kuma za a tambaye shi ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya sani ko bai sani ba, ya kwana da sanin cewa ba zai dawwama a duniyan nan ba. In ko ya mutu to zai je zai yi bayanin abubuwan da duk aka ba shi. Saboda haka kwabo idan ya san ya ɗauka ba nashi ba, zai biya a lokacin da bai da abun biya. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Malam Bashir Baba, idan na fahimci wato bayanai da Malam Auwalu Salihu ya yi dangane da wato halin da aka tsinci kai a ciki da kuma irin taimakon da shugaba Muhammadu Buhari yake buƙata da kuma shi ma taimakon da ƙasa take buƙata, ma'ana al'umma take buƙata daga gare shi, sai bayyana a fili cewa akwai buƙatar wato shawarwari dattijai daga ko'ina daga ƙasar nan, ba arewa ba kawai, kudu, arewa, gabas da yamma, amma da akwai su, su fito a ɗunguma ɗungum da wato ainihin tsoffin 'yan boko, wato da attajirai da kuma mashawarta daga kowane ɓangare. To amma kamar yadda al'amura suke tafiya tun daga farkon ɓarkewar annoban nan, wato watanni 3 da suka wuce kenan zuwa yanzu, shin kana ganin akwai wato haɗin kai ko kuma cuɗe ni in cuɗe ka a tafiyar da ake tsakanin ɓangaren gwamnati ko kuma tsakanin ɓangaren shugaba Muhammadu Buhari da dattijan ƙasar nan, ko kuma tsakanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da wato ainihin jihohi da waɗanda Allah ya ɗora ma ragamar jagorancinsu da kuma sarakunan gargajiya da duk wasu masu ruwa da tsaki, ko kuma akwai ayar tambaya dangane da yadda al'amura ke tafiya?
Ba ko shakka Muhammad, ana samun ci gaba, domin in ka lura na sha faɗa cewa ba ma Najeriya kaɗai ba, bayan wannan annoba ta corona duniyan ma gaba ɗayanta ba ta ƙara zama yadda ta aka santa ba. Sannan ka taho nan gida Najeriya, to Najeriya ma ba daban ba, babu yadda za a yi Najeriya kamar yadda ka santa da ta sake zama haka ko da bayan wannan annoba.
Kana nufin akwai sakamakon bayan corona?
Akwai sakamako iri-iri. Yanzu kaga a halin da ake ciki, dare ɗaya an waye gari kamar yadda muke ta faɗa, mun sha kururuwa muna mahukuntan mu siwa Allah siwa annabi su zauna su gyara mana ƙasar mu, suka yi kunnen uwar shegu. Na yi bayanin nan tun farkon shirin nan. Su sun fi gane kawai su kwashe dukiyar su zuba a aljihunsu, mutum ya ji ciwon kai ya tafi tashar jirgin sama ya hau jirgi ya tafi Amerika ko Ingila, likita bature ya duba shi, sauran 'yan ƙasa ko oho. Amma yanzu kaga an waye gari dare ɗaya asibitoci sun bumbunto a gurare da yawa, saboda mahukuntan namu da suka ki zama su gyara mana ƙasar, sun waye gari sun ga cewa to kuɗin nan dai ga su nan sun zama kwanta a kai, amma ba shi da tasiri gare su. Kuma sun ga yadda al'umma a ƙasar Italy, ka san duk doron duniya babu ƙasar da annoban nan ta corona ta ɗaiɗaita irin ƙasar Italy, domin har an kai gargarar da mahukunta suka waye gari Suke cewa su fa sun yi saranda, duk wata hikima tasu ta ƙare, duk wata dabara tasu ta ƙare, duk wani ƙoƙari nasu ya ƙare. Sun koma ga Allah kawai, sun kuma sama al'ummar duniya ido su kawo musu ɗauki. An kai wannan gargara. An kai gargarar da attajirai a ƙasar Italy mun ga inda aka dinga nuno mana kuɗaɗe su mutum ya fito kuɗin gasu ne yana watsarwa akan titi, saboda waɗannan kuɗi ba su da amfani yanzu. An waye gari kawai kuɗi ba su da amfani, ba su da tasirin komai. Saboda haka mahukuntanmu na lura kamar ko kuma al'ummar ƙasar ma baki ɗaya, ba mahukunta kaɗai ba, kusan kowa ya fara shiga taitayinsa, amma dai da sauran aiki. Akwai dukkanin alamun da suke nuna cewa akwai sauran aiki. Don waɗansu, ya za ka yi da yanayin da misali gwamnati ta fito da kuɗaɗe da kayayyaki na tallafi domin a sa mutane su zauna, wani ya rubda ciki a kai ko kuma ya je yana kasuwanci da shi? Ba wayar gari ne na ce misalin can da na kawo ɗazu na shugaban ita waccan hukuma ta ba da tallafin gaggawa ta ƙasa da aka waye gari kawai babu dalili, kuma zuwa yau gwamnatin tarayya bata ce ga dalilin da ya sa ta sauke wannan shugaban wannan hukuma ba, amma dai an waye gari ta sauke shi kuma ta sa sabo a daidai lokacin da ana korafi ga annoba nan kuma ga tallafi na an bai ma wannan hukuma ta kafar wannan.
To ba Malam Bashir Baba, ban tare numfashinka ba. Amma ba ka ganin wato sauke wancan shugaba na wannan hukuma ta ba da tallafin gaggawa, ba ka ganin yana da alaƙa da halin da aka tsinci kai a ciki, ko mai yiwuwa gwamnati ta ga mai yiwuwa ya gajiya ne, ba zai iya aikin yadda ya kamata ba, yasa aka ɗauko wanda ake ganin zai iya aikin kamar yadda ita gwamnati take sa ran aikin zai yiwu aka bashi?
A shi ɗin ne abin da nake faɗa dama. Gwamnati bata waye gari ta ce ga dalilan da suka sa ta sauke shi ba, amma dai an waye gari an sauke shi. Na farko gwamnati bata ba da dalili ba, kawai ta sauke shi ta saka sabo, kuma a daidai lokacin da ana raba ma al'ummar ƙasa ko kuma gwamnati tana son a raba ma al'ummar ƙasa tallafi.
Ai maka abin nan, ai an ka lura da yadda gwamnatin nan take tafiya, ai wannan gwamnatin ai ba ta cika son tumɓuke mutum yana tsakiyar aiki ba.
Na'am. Yo, karan farko kenan Malam Awwal, karan a gwamnatin Buhari kaɗai ne misali ministocin da Buhari ya naɗa suka shafe shekaru 4 cur ba taɓa canja kowa ba, ba a kori kowa ba, kowa yana nan da'imin.
Eh? Ba gwamnati kusan haka. Ba canja
Saboda haka yadda ka faɗa ɗin haka ne.
Ba al'adar ta bace.
Don haka ruwa dai ruwa baya tsami banza.
Amma tun da kaga ta yi, to lallai da dalili.
Kuma an yi abin nan a daidai lokacin da ana kururuwa ana cewa akwai fa masu yin zagon ƙas game da wannan ba da tallafi domin al'umma su zauna. To ya zaka da irin wannan mutum mai irin wannan tunani, kuma wanda fa zai irin wannan sama da faɗi a daidai irin wannan lokaci, shi ma fa a ƙasar yake.
Haka.
Yana da 'ya'ya, kusan kowa nasa yana nan.
Haka.
Annoban nan in ta zagaya tana iya komawa gare shi, amma ba ruwansa, bai yi wannan tunanin ba. Sai kai mamaki, shin wai mutanenmu wane irin darasi ne suke koya, ake koya musu ne a makarantu sun je?
To wannan
Sai ka rantse da Allah kawai kamar darasin sata ne ake koya ma wasu.
To Malam Bashir, kamar wannan a ɓangaren ba da tallafi kenan. To ya kuma za ka ɗauki alaƙar wannan hali na annoba da aka tsinci kai a ciki da batun 'yan siyasa da su kuma Allah ya danƙa musu ragamar jagorancin al'umma tun daga gwamna har chairman da sauran kuma waɗanda.
To kaga musamman 'yan majalisar tarayya da na jihohi duka akwai buƙatar fa su ne wakilan jama'a. To kuma ana ta maganar irin yadda suke baima kansu albashi mai tsoka da alawus alawus.
Kana nufin a cikin wannan hali?
Tun tale-tale, tun fil azal, tun da aka kirkiro wannan tsari na demokradiyya, 'yan majalisu ake korafi, ake kururuwa da irin yadda suke wawure dukiyar ƙasa, ga su nan ma kamar wasu ce ma zaune. To lokaci yayi da za su fito da dukiyar duk da suka tara su tallafa ma mutanen mazaɓinsu. A wannan shi ya kawo mun batun tunanin ita ma waccan hukuma misali wadda nake ƙungiya zan ce, wadda nake mata kallon kamar wata mushen gizaka, wai ita Arewa Consultative Forum.
Dattijan
Sun daɗe, dattijan Arewa, ƙungiyar dattijan Arewa sun daɗe ana motsi kaɗan. Su ita wannan ƙungiya ba ta taɓa ganin zarau ba sai ta tsinka. Kowane irin mataki ne gwamnati ta ɗauka akan kowane irin al'amari, sai wannan ƙungiya ta fito ta yi magana. Amma ni da yake na san tarihin kafa ƙungiyar, ban yi mamaki ba ko kaɗan, domin Arewa Consultative Forum da iri-irinsu yawanci dandali ne na mutanen Arewa 'yan boko waɗanda babu aikin yi a hannunsu. Ka gane? Idan mutum ba ya ɗan boko ne shi kuma babu aiki a hannunsa, to sai ya tafi Arewa Consultative Forum.
Ya je naɗa kansa da kansa kenan.
Zai je ya zauna, ai dandali ne dama nasu.
Dandali ne haka.
Eh, dandali ne na mutanen Arewa ma 'yan boko.
Dama Consultative ne a shawara tuntuɓar juna ce.
Eh, consultative.
Haka.
To yawanci kuma abin da yake faruwa ma, Idan ma misali akwai waɗansu waɗanda za su kawo a irin waɗannan dandula, musamman ita Arewa Consultative Forum da na sani tun asalinta, in ka zauna ka ji ana kawo shawarwari na ƙwarai waɗanda za su ba da ci gaba, wallahi abin sai ya baka mamaki.
Ta tuntuɓar juna.
Amma kuma me ɓangaren da abubuwan da ake tattaunawa, abin da mahukunta za su so su ji, waɗansu daga cikin 'yan wannan ƙungiyar nan take za su amfani da wannan ta zamani, suna ba da labari cewa ga abin da muke, ga abin da muke. Daga nan mahukunta sai su kira wannan mutum, ko dai su bashi tulun kuɗi, ko su bashi mukami, ko su bashi kwangila.
Wato kana nufin Kana nufin ko a can dandalin wato cin dunduniyar juna ake.
Suna kuna tafka ne, wasu su suna bi baya suna warwarewa.
To Allah ya sauke.
Abin da yake faruwa kenan.
To Allah ya sauke.
Na san kana son ka rufe, amma akwai shawara guda ɗaya da nake son ba wa 'yan Najeriya akan irin wannan al'amari. Wato shawarar ko ita ce mun ji tausayin juna. Mu ji tausayin juna, mu mutunta juna. Idan muka ji tausayin juna, muka mutunta juna, kowa isan mutuncin ɗan uwansa, to ba za mu yi abin da zai cuci ɗan uwanmu ba. Idan dai har za mu yi haka, to za mu kyautata wa kanmu, za mu taimaki kanmu, kuma cikin ikon Allah da rahamarsa sai ka ga an kawo sauƙi a cikin wannan al'amari.
Haka.
Allah ya sa mu dace.
Amin. To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan bayani ko kuma in ce jawabi na Malam Auwalu Salihu mai sosa rai, wato shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin shi shehin malamin, wato Malam Auwalu Salihu, da kuma Malam Bashir Baba da injiniyoyinmu da suka taimaka mana wato wajen ganin shirin ya kammala, ni da na shirye shirin na gabatar, a madadin wanda ya ɗauki nauyin shirin, wato Sanata Abdullahi Adamu, ni Muhammad Isiyaka Usman nake muku sallama, sai Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. Kasance tare da mu.